To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallo da saurare na. Sunana Aminu Dilla dan Abubakar wanda aka fi sani da Alan Waƙa.
To gashi a matsayinka na mawaƙi kuma shahararre, to muna so mu ji menene waƙa ma kanta?
To a waƙa a tsararren zance ne waɗanda ake isar da saƙo ta hanyar karta kwana ta dalilinsa.
To menene To menene waƙoƙin da?
Shine waƙa. To waƙoƙin da, kamar idan ka ce mun menene waƙoƙin da, duk definition na waƙa yana ɗaukar ta da da ta yanzu.
Na'am.
Saboda ka babu wani bambanci. Dalilin yin su isar da saƙo, dalilin yin su nishaɗantarwa, dalilin yin su faɗakarwa, haka dalilin yin na yanzu.
To menene waƙoƙin gargajiya?
Sai dai ana samun sai dai akwai bambance-bambance.
Na'am.
Idan aka ce waƙoƙin gargajiya, su ne waƙoƙin da ake yi da kayan kiɗa na gargajiya, waƙoƙin da ake yi da wato ainihin amo irin na Hausa, su ne waƙoƙin gargajiya. Amma a cikin gargajiyar akwai rubutattun waƙoƙi wanda tun daga sanda rubutu ya zo ake cewa adabin zamani. Lokacin da aka fara rubutu, aka fara rubuta waƙoƙi, ake rubutun zube, to sai ake cewa adabin zamani, sabon adabi kenan a cikin ƙarni na 21.
Na'am. To idan na fahimce ka, menene ke bambanta tsakanin waƙoƙin gargajiya da na zamani?
To suna da bambanci mai tazara. Na farko, zuwan zamani.
Na'am.
Zuwan zamani ya zo da sauƙaƙa abubuwa da dama, kuma ya zo da bawa mawaƙa dama da 'yanci na a sami yawaitar mawaƙa saɓanin na da. A da mawaƙa sukan yi band ne, har yanzu akan yi wannan band ɗin, abokan aiki. Amma a yanzu mawaƙi shi kaɗai zai iya zuwa, daga shi sai mai studio, a haɗa masa kiɗa, a ɗauki muryarsa, kuma a samu ingantaccen saƙo, sauti, kuma ya isar da saƙo ga al'ummar duniya dubun dubata. Sannan hanyar isar da saƙon ma shi kansa ya bambanta da irin na da. Da masu ɗaukar kaset suke binka a cikin tape ko a cikin faifan garmaho ake ɗauka. Shi mawaƙin baya tanadin komai daga waƙarsa don yi wa al'umma, sai dai idan ya ga taron mutane, ko taron suna, ko taron ɗaurin aure, ko gangi, ko aikin gayya, ko a gidan sarki, ko idan za a yi wani gagarumin biki. Hanyoyin kenan. To amma yanzu akwai hanyoyi na sadarwa kamar social media, irin su Facebook, irin su Twitter, irin su da sauran makamantan waɗannan hanyoyi na sadarwa, irin su Instagram. Duk hanyoyi ne na isar da saƙo ga adadin mutane masu yawan gaske, wanda ke a zamanin da babu. Sannan kuma kayan kiɗan, sannan kuma tsarin ɗaukar sautin wanda ke da na gaya maka rediyo ake kunnawa sai a danna, tana ɗauka da iska, tana ɗaukar kiɗan a tare, ba a iya tacewa. Amma yanzu kuma ana iya tacewa. Sannan kuma yanzu ana amfani da kayan kiɗa na zamani irin su band wanda ake kaɗe-kaɗe da kayan police da kuma da su piano da su jita, duk da dai jita ta daɗe, da kuma sauran makamantan kayan kiɗa na zamani.
Su piano kenan.
Sannan a yanzu ana iya ɗauko kayan kiɗan gargajiya kuma a yi amfani da su a cikin studio kuma a samu abin da ake so. Wannan kaɗai shine bambanci. Sai kuma yawan kwaikwayo da mawaƙan su kuma zamani suke yi. Sun raja'a akan kwaikwayon Indiya, kwaikwayon Turawa, har ya zama ba sa yin murya ba sa bahaushiyar murya. Amma mawaƙan gargajiya suna yin bahaushiyar murya. Kana jin amonsu ka san bahaushe ne yau zai isar da saƙo. To sai kuma ɗaiɗaikun wasu daga cikinmu waɗanda su ma in ka ji amansu sai ka ji kamar bahaushiyar murya ce. Saboda ba a tasirantar da rerawa ba kuma a tasirantar da kiɗa, ana tasirantar da azanci da hikimomi da gwalagwalan kalmomin da ake so a aika a ciki, wanda dama su ne abubuwan da waƙar Hausa ta gada.
To ko akwai alaƙa tsakanin waƙoƙin gargajiya da na zamani yanzu?
Na gaya maka akwai alaƙa ta isar da saƙo, akwai alaƙa ta manufar yin waƙa ta nishaɗi, akwai alaƙa ta wato ainihin jan hankalin mutane da sauran makamantansu. Wannan shine alaƙar. Amma kuma akwai alaƙa ta yin amfani da yare guda ɗaya. Misali, da Hausa wa'incan suke yi, da Hausa waɗannan suke yi. Faɗakarwa wa'incan suke yi, faɗakarwa waɗannan suke yi. Nishaɗantarwa wa'incan suke yi, nishaɗantarwa waɗannan suke yi. Kaga waɗannan alaƙoƙi ne masu zurfi. To amma waɗannan na gaya maka sun ribatu wurin kwaikwayo na zamanin. Wanda suka raja'a mafi yawanci sun ribatu wajen kwaikwayo ko kuma ma wajen wato ainihin juya waƙoƙin da ba nasu ba.
Ana cewa tushiya mafarin dawa. To ko akwai shawara da za ka ba tun daga al'umma da mawaƙa gaba ɗaya domin a riƙe al'ada, domin a farfaɗo da ita ta dawo?
To ita al'ada riƙonta daban, ba lalle ba ne wai a ce riƙe al'ada sai ka ɗauki bunjima aska tara da ake sakawa ka saka shine ka riƙe al'ada. Irin babbar riga da ake yi mai ɗan ƙaramin aiki, ita ma tana kamanta Hausawa. In kai shara irin ta zamani, ita ma tana kamanta Hausawa. Yanda dai kaga tsarin gine-gine ya canja, to haka muke canjawa akan dukkan al'amuranmu na rayuwa. Saboda haka amma kowane ɗan adam yana tafiya da al'adarsa kuma yana iya wato ainihin sabunta ta ta daidai da zuwan zamani. Amma ba lallai ɗaukan su kuntigi, kuntuku, yin amfani da su, ana yawo da su, ana amfani da su shine yake nuna lallai wai an yi yawa. Manufar dai ya zama ba a sauka akan doron manufa da isar da saƙo da wayar da kan al'umma akan sha'anin waƙa ba. Sannan ana iya ɗauko wa'incan abubuwa a yi amfani da su a studio su serving purpose, su biya buƙata. Ya ji an ji aman kuntigi wanda in aka kaɗa shi, shi kaɗai ke da wannan aman, piano ba zai iya yin yadda yake yi ba. Haka kuma idan aka kaɗa garaya, haka kuma idan aka kaɗa wato kukuma, haka idan aka kaɗa kalangu. Kuma za ka ji duk a cikin waƙoƙinmu muna saka irin wayannan abubuwa ɗin. Amma dai babu shakka ya kamata mu ajiye kwaikwayon al'adu da ɗabi'u irin wanda ba namu ba, mu wakilci al'ummar mu tun daga harshe har izuwa kama har siffa.
Mun gode ko?
To godiya.